Tsulo daga kan gadon nan, ku dinga yin ciki kuna zuwa kuna yadda yara a kasuwa.
Dama da hagu ga waye da yake cikin wani yanayi, ka taimaka musu. An san all fingers are not equal.
Mai Wushirya ya tona asirin matan da suke yadda jarirai. Mansura Isa ta ba da sanarwar gaggawa ga Kanawa. Labari da ɗumi-ɗuminta a halin yanzu shine dai Mai Wushirya ya tona asirin matan da suke yin cikin shege, suke yasar da cikin, wato suke yasar da jarirai a kasuwanni. A halin yanzu dai bayan shiga watan Ramadana mai tsarki, an ji labarin cewa wata mata ta yasar da jariri a kasuwa a cikin jihar Kano. Wanda wannan dalili ne saka hankalin Mai Wushirya ya tashi ya fito TikTok domin bankaɗo asirinsu. Idris Mai Wushirya dai ya tona asiri, sannan kuma ya yi faɗakarwa mai muhimmanci game da al'umma kan a daina aikata irin waɗannan abubuwa, domin hakan bayi da dacewa, hakan zai iya jawo jama'a su faɗa cikin tafkeken cakwakiya saboda fishin Allah. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tsulo daga kan gadon nan, ku dinga yin ciki kuna zuwa kuna yadda yara a kasuwa. Duk watan azumi sai an yadda jarirai. Duk watan azumi, musamman a ce maka azumi ya kai kusan 10, sai ku dinga zuwa, yau ma an je an tsinci wani jariri da cibiyarsa da komai. Lillahi wa rasuli, Allah ya tsine muku. Tunda har ba za ku iya haƙura da odafaran ba, to tunda ku jakai ne har kuka iya tsaya aka odafaran ku, to kuma ai sai ku bari cikin ma ku zauna ku raine shi ma i girma iyaɗa nasa yaɗan da kai ku dan uban ku da yadda ku aka yi za ku kai labari. Duk ƙarshen wata sai kun zuba mana tukubar masifa da bala'i. Sai ku je ku yi rigingine ku samu ciki, amma idan aka zo ɓangare duk ku zauna kuma ku sa son zuciya ku raine shi ciki, sai an haife shi sannan kuke ƙoƙarin ku yadda shi. Ku wani irin zuciya gare ku, tsinannu la'anannu? Ai ku wannan ba kwa neman shiriya. Yadda Annabi ya ce a tsine muku, a tsine muku za a yi, dan ba ku nemi shiriyar ba. Cin mutuncin dan adam kun haifa, wato kun yi ai wannan ɗaya yake da zubar da cikin, tunda shi wallahi ƙarama da tunda bai zo duniya ba da ran shi kun je kun wulaƙanta shi. Wannan hukunci Ubangiji kaɗai ya san me zai muku. Ga bakin cikin rashin azumin ku, tsinannu la'anannu. Sai su dinga haifa 'ya'ya suna yawa ta ku yanga. Na rantse da Allah, yanzu ma gashi nan an je an ɗauko wani ɗa mai kai biyu. Allah ya isa tsakaninmu da ku, ku dinga barin mu da raino. Duk ran da aka tsinci irin jariran sai kaga sanwa gida duk ta canza. Wato ke duk wani masifa da tashin hankalinki da hau ɗinki a kaina yake sauka, shi yasa ina jin rabon ƙarshen ki ne ya zo. Tun da dai har 'yan unguwarku ma, manyan unguwarku suka ce in fita daga saugar ki, na fita. Yan ina ne suka ce in fita? Shine yanzu da ke da shi shine kuke ta kulle kulle. Kai kuma insha Allah sai ta zamo sanadiyar mutuwa ka. Ba kowa iya takama da mutum ya ce shine sanadiyar arzikinsa ko wannan ba. Insha Allah sai ta shafa ma s. Ke kuma na rantse da Allah kika kuma min message ta SMS kika zage ni, zuwa zan yi in sa a ɗauko min ke daga antidaba a kawo ki a aje ki, in ce safaran miyagun ƙwayoyi kike yi, kina sai da wiwi. Dukka a tarkata a tafi. In ya zo a can sabga ce ba bincika za a yi ba yadda ya kamata. Na rantse da Allah sai na gasa miki aya a hannu. Ki ci gaba da shiga sabga ta, uwarki zan ci, in ci ubanki. Ba ruwana da a dinga magana ana cewa wai ai ni namiji ne, in yi shiru in ƙyale ki. Waye mutu waye da watan Ramadan. Ki ƙara yi ki ga kuma, wallahi in kika ƙara yi ko kin san me zan miki? Chatting ɗinmu da ke ɗin gaba ɗaya da voice note ɗin da kike yi kina wa mutane shari kina me, wallahi shi zan ɗauko gaba ɗaya in posta a wannan account ɗin. Mu je zuwa da ni da ke. Shi yasa ma na buɗe dama in buɗe wani sabon account ɗin, saboda ba zan jura ba in dinga sa abu ana sa community guidelines ana rufe bidiyoyi, ko ya kai a rufe min account ranki ya fari. To a wannan ɗin zan zauna in yanke miki cibiya in daɗa gasa ta. Wallahi Allah in kina shiga sabgata. Mu je zuwa, tunda ke tsinanniya ce. 7 ga Ramadan shine zaki tsokano ni, to bakin iyaye ne ya taɓo ki. Mu je zuwa.
Yanzu dama haka kuke fama da zafi a gidan nan, Sammani?
Iyi mana.
Tabbi, ai ni da na san haka gidan nan yake, wallahi ba zan iya zuwa in yi rayuwa ba.
Wai ga shi ji Alhaji Ibrahim.
Alhaji Ibrahim menene?
Gero ne.
Me za a yi da shi? Sadaka ce?
Eh.
Ya ce a kanin gidan?
Eh.
Kai a gidan naku shi kuke ci ko me?
A'a, shinkafa da naman kaza.
Shinkafa da naman kaza shine yasa kuka mana wannan geron, saboda muka yanke talauci cibiya an shirke mayan masa. Ka ce masa isasshen gidan yana nan, ya ce ba Allah ya saka da alkhairi, ku je ku yi ta cin abun ku har duniya ta nade. Ku za ku dawo mu kuna cin gero, mu ba za mu ci shi ba. Mu an raina mu saboda an ga yadda muke babu mu. Daga yau duk wanda ya fara kawo wani gajere gero ya ce a zo a wani wannan ɗin shi, ba ma so, ba ma buƙata.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma shine Mansura Isa ta ba da sanarwar gaggawa ga Kanawa. Mansura Isa, tsohuwar jarumar Kannywood wadda ta yi tashe a zamanin baya, wanda kuma har yanzu tauraruwar take kan haskawa, ta ba da sanarwar cewa mutanen Kano suna fama, domin kuwa tun da aka shiga wannan azumi abubuwan da suka saba rabawa a cikin kashi 100 ko kashi 30 ba su raba ba. Gashi yanzu azumi na dosan rabi, har yanzu babu abun da aka yi. Sannan kuma manya-manyan masu kuɗi ya kamata a ce su zo su yi taimako wa waɗanda ba su da ƙarfi domin a gudu tare a tsira tare. Mansura Isa dai daga baya daga bisani ta fashe da kuka, inda aka ga hawaye na malala daga kumatunta, wanda hakan ne ya jawo jama'a suka shiga alhini. Kar ku manta, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina fatan mun sha ruwa lafiya. Wato tun jiya ya kamata in yi video na, amma I'm too emotional. Ina cikin wani irin yanayi bai sa ni na samu na iya video ɗin nan ba. Akwai aiki da muke zuwa gida-gida. Akwai mutane da suke turo mana da message cewa da Allah makocinmu kaza, makocinmu, wallahi akwai wata mata da muka sani irin wa na cases din. So sai na ce mu samu mu dan yi solving din su wa na cases din. So mun ɗibi kayan abinci da muke da shi da muka dan samu da wasu bayan Allah suka babba mu. So muna biyan gida-gida mu samu mu raba musu kayan abincin nan. To mun shiga wasu irin unguwanni. Unguwannin nan da muka shiga, abin da idan ya gani a unguwan nan sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin abin da ido ya gani a unguwannin nan ana rabo. Gaskiya mutane sun yi ƙoƙari, masu kuɗi sun yi ƙoƙari shekarar nan, an yi rabo abinci sosai, especially ma Aliko Dangote ya kira NGO sun fi guda 100 da mai guda 100, sun kusan 1,000 da ake bawa abinci 200, 300, 500 su dinga rabawa mutane. Amma akwai wasu irin unguwanni da ba sa samun wannan taimakon, baya isa gare su, ba sa zuwa. Kafi magana ƙauyuka, ƙauyuka da ba su ma sama ana yi ba ma. Kuma gaskiya ya kaci ƙoƙarin sa, kuma na sa ko da mutane da masu kuɗi da gaskiya mutane sun yi ƙoƙari wannan shekaran, duba ga yanayin yunwa da tsadar rayuwa da yake faruwa, da kuma malamanmu da suke ta wa'azi cewa a taimaka, a taimaka. Gaskiya an yi taimako sosai, amma abin ya bani mamaki, wuraren da muka je wasu ma san ma ana yi ba. Gaskiya ba su san ana yi ba. Abin ya fi ƙarfi a cikin gari sosai. Zan so in yi amfani da wannan dama in roƙi masu yin aikin taimakon nan su ɗan, ya zan ce, su ɗan fita wajen gari, su shiga lunguna saƙo-saƙo, su ba da tallafin abincin nan, domin baya isa gare su gaskiya. Sannan akwai irin kamar akwai wani video da na posta na wani gida da muka je da aka ce mana kawai kwanan su 2 ba su ɗora komai akan wuta ba tun da aka fara azumi. Muka je muka yi musu shinkafa da ɗan masara da gero da ɗan abin da ba za a rasa ba. Amma da muka je gidan, abin da muka tarar ya tayar mana da hankali. Ɗaya daga cikin yarsa shekarar ta 20, don tsabar yunwa da takaici da baƙin ciki na rayuwa, wallahi wata na zaune kawai ta yi irin ajiyar zuciya, ha, tana ajiyar zuciya na wallahi gawanta aka ɗauka a wajen nan. Muka bar wannan, muna tunanin ai mun gama ganin komai, muka sake zuwa wani unguwa. Unguwan nan da muka je, wata mata muka tarar tana zaune a ƙofar gidanta tana kuka, ba abin da za ta ci sha ruwa da shi, da ita da 'ya'yanta sun yi azumi, ba abin da za su sha ruwa shi da wata yarinya ta min magana ta DM. Sai na ce to, tunda ta yi magana ta DM ko muna wuraren unguwa, bari mu je. Wallahi da muka je mun tarar da matar, mun tarar da halin da take ciki. Yarinya ce ta je gidansu, ita ma yarinya ba wasu na da shi ba ne ba, amma ta je gidansu, ta je ta ɗauko kunu, ta ɗauko kunu ta kawo wa matar, ta ce matar ita ma ta sha, ta samu ta sha ruwa da shi. Matar yarinya ta mana magana a DM, tana magana a gidan, na gani na ce to bari mu je muka ga halin da su ma suke ciki. Amma wallahi tallahi na ga makotanta za ka ga su manyan gida, manyan gidaje, manyan gidaje makotansu da suke a makotanta, amma ba su ma san cewa ita ta yi azumi ba ta sha ruwa ba, ta yi azumi a ta ruwan da za ta sha babu. To wani irin rayuwa muke ciki? Kuma muna wa'azi, muna magana ko da yaushe cewa, muna magana ko da yaushe cewa ka duba maƙotanka dama da hagu, ka ga waye da yake cikin wani yanayi, ka taimaka musu. An san all fingers are not equal, but at least za ka iya taimakawa ko da shinkafa kwano ɗaya ne ko rabin kwano ba ka ba maƙotanka. I feel very bad, ban ji daɗi ba. Eh, a ce mutum ya azumi ba shi da abin da zai sha ruwa da shi.
Sannan wasu sun samu suna albazaranci da shi. Wani in je gidan shi zaka ga abinci kala biyar, goma, takwas yake shan ruwa da shi. Kuma gaskiya an yi ƙoƙari shekarar nan, amma ina kira ga masu NGO, duk masu NGO na Najeriya gaba ki ɗaya, ina kiran ku don Allah mu dan bar comfort zone ɗinmu. 'Yan unguwanmu suna yawan samu kayan abinci, mu dan bar comfort zone ɗin da muna yawan taimaka, mu dan fita cikin unguwanni don Allah. Ina kira ga duk masu NGO gaba ki ɗaya. Na san this year is not easy for us, muna ƙoƙari, ga zafin rana, ga mai aka muke fita mu kakkai kayan abinci, mu yi rabo, mu dafa, mu ba mutane su ci. Wanda aikin da muka ɗora wa kanmu da muna son mu samu lada, ba wai takura mana aka ce dole sai mun yi ba. Amma ina son amfani da damar na roƙe ku, roƙi yan uwana da muke aikin nan na taimakawa, mu bar comfort zone mu, mu fita, mu je unguwanni irin cikin gari din na cikin gari, irin su Unguwar Sarki, irin su Dala, irin su Kurna Babban Layi, irin wuraren nan mu shiga, mu je mu taimaka musu. Wallahi da yawa su basu ma san ana yi ba. Wallahi sai mun je za mu ga abin mamaki. Don Allah da Annabi mu fita mu je mu yi wuraren unguwannin nan. Ba lallai ne ka iya shiga ƙauye ba domin due to bandits, ba lallai ne mu iya shiga ƙauye ba, amma irin unguwannin nan mu je mu taimaka musu. Ubangiji Allah ya ba mu iko, Allah ya sa mu yi azumi lafiya, Allah ya sa masu taimakawa ɗin kar su gaji, Allah ya ba su iko su ci gaba da taimakawa al'umma musulmai gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu NGO, you people are superb. Mun yi ƙoƙari, ba zan ce ku yi kowa da ni kowa muna ƙoƙari because I can feel it. A gajiye nake, I can feel it. I know, I know, I know how it feels. Allah ya biya mu gabaki ɗaya mu. Thank you so much.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Mai Wushirya ya tona asirin matan da suke da jarirai, matan da suke zubar da ciki, da kuma matan da suke yin cikin shege su je su yasar da jariran a cikin kasuwanni. Lalle wannan abu ya ci tara, domin kuwa jama'a da dama sun yi ta tsinuwa kan wannan lamari kan cewa Allah ya shirya waɗannan mata da suke wannan abu. Kana kun ji cewa Mansura Isa ta ba da sanarwar gaggawa ga 'yan jam'iyyar jihar Kano, wato 'yan garin Kano, kan cewa ya kamata masu kuɗin jihar su fito su taimaki talakawa domin a gudu tare a tsira tare. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ta lafiya.